ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصي كل شيء عددا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya raya mu ya sake nuna mana yammacin azumin Ramadan 16. Hijiran manzon Allah shekara 1446, wanda ya daidai da miladiya 16 ga watan Maris, miladiya 2025. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonsa ya karɓa mana ibadan mu da muke a wannan wata mai albarka. Ba mu gushe ba muna suratul jinn. Wannan sura mun san abin da take karantar da mu. Tana ƙoƙarin dasa aƙida a zukatan al'ummar musulmai duk inda suke. Kuma tana nuna mana musulmai suna da wasu ɗan uwa wurin halitta wanda Allah ya halicce mu da su ba don komai ba sai don bautarsa shi kaɗai. Su ne aljanu. Shi yasa surar ma aka sanya mata suratul jinn, suran aljanu. Ba a bautan aljani, ba a neman taimakon aljani, ba a yin abokantaka da wani aljani, don baka sanya halittarsa yake ba, ballantana ya zama abokinka. Ba a zama kuma ɗan gidansu ɗan kore, daga nan sai su kai ka zuwa ga halaka. Amma cikinsu akwai mutanen kirki, akwai waɗanda ba na ƙwarai ba. To don haka mu yi tsaya inda Allah madaukakin sarki yake magana, wato wa Allah wastaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa.
وأن لو استقاموا لأسقيناهم
Da ƙofofin arziki ta inda ba sa tsammani. Don Allah fastaqim kama umirta.
ومن تاب معك ولا تطغوا.
Yaya?
إنه بما تعملون بصير.
Fastaqim ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka tsaya, ai ka daidaita kamar yadda aka umarce ka. Wa man taba ma'aka, da duk wanda yake ya tuba tare da kai ya koma wa hanyar Allah ya bi Allah. Wala tadaghaw, kenan kar ka karkata, kar ka bi hanyar da ba ta Allah ba, kar ka tsallake abin da Allah ya umarce ka da shi. Saboda haka Allah dangane da abin da kuke aikatawa yana kallo, ya san kowa. Qur'ani ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Sai yaya? Sannan
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Sai Allah ya ce
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
don me? Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai sanya mishi mafita cikin dukkan kunci da ya shiga, sai kaga ya samu mafita. Kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ba mai azurtawa sai Allah. Abin da ke yawan kawo arziki kuma yasa arzikin ya dawama, yawan istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yaya?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Sannan
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Malakum
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Annabi Nuhu alaihi salam ya gaya wa mutanensa fa qultu astaghfiru rabbakum, kace ku nemi gafaran ubangijinku, ku yawaita istighfari. Istighfari na kawo arziki. Duk wanda ya lizinci yin istighfari sai Allah ya warware mishi matsalarsa. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Allah ya kasance mai yawan gafara ne, mai ainihin wato gafarta zunubai. Idan mutane sun koma ga Allah madaukakin sarki, sun tuba, sun yi abin da ya kamata, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Shi ne yake fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara. Allah
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Dalilin istighfari sai Allah madaukakin sarki yursilis samaa alaikum midrara, sai ya kawo muku sama ta ya sauko da ruwan sama. Bayan ruwan ya ɗauke, istighfari na sa ruwan sama ya zo. Bayan nan kuma me zai muku?
ويمددكم بأموال وبنين.
Kuma sai ya sa dukiya ya ƙaru gare ku, ‘ya'ya ma su yi yawa, su zamanto masu albarka. Kenan dalilin arziki za a samu dukiya, dalilin arziki za a samu haihuwa. Saboda haka abin da ɗan adam yake nema bai wuce wannan ba, ya samu dukiya, ya samu ‘ya'ya masu albarka, ya samu kwanciyar hankali, zaman lafiya. To duk sirrinsa shine istighfari. Shi yasa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah ya gafarta mishi ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dhanbihi.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Sannan
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gafarta wa manzon Allah abin da yayi da ma abin da ya jinkirta bai yi ba, duk an gafarta mishi. Amma duk da haka manzon Allah yakan istighfari a zama guda, yana istighfari sau 100, an yafe mishi zunubinsa, amma ya yi istighfari yana neman gafara. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfiruka wa atubu ilayk, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سيد الاستغفار. Manzon Allah yakan yi ya karanta istighfari a zama guda so 100. Yakan kwana yana sallah a ga kafafuwansa ya kumbura. Aisha ta ce ya Rasulullah, kai da aka gafarta maka? Sai ce ya ke Aisha, afala akunu abdan shakura, ba zan zama bawan Allah mai godewa Allah ba? An mini albishir, an yafe mini, ai ya kamata in ce na gode. To idan manzon Allah da aka gafarta mashi yana yawaita istighfari, min babi aula mu da ba mu san faith ɗinmu ba, ba mu san matsayinmu ba, mu yawaita istighfari. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato sanya mutanen nan da aka ba mu labarin su, ko kuma halittar da aka ba mu labari, aljanu da mutane gaba ɗaya, Allah ya ce da za su tsaya a hanyar Allah, su miƙe su yi abin da Allah yake so. Allah subhanahu wataala ya ce da mun azurta su ta inda ba sa tsammani, da mun shayar da su, da mun ba su ruwan sama, da mun ba su arziki, da mun ba su walwala. Shi yasa Alqur'ani Allah madaukakin sarki sai ya gwada mana ba ma mu kadai ba, Yahudu da Nasara su ma da sun tsaya wa littafin da Allah ya aiko su da shi, ya aiko musu, da kuma sun yi imani da manzon da na ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi, su ma da sun gayi da cikawa. To sai Allah madaukakin sarki ce linaftinahum fi
لنفتنهم فيه.
Na'am.
ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Allah ya ce linaftinahum fi, ai linaktabirahum fi ma wasa'ana alaihim min rizq. Mun yi haka ne don mu jarrabe su cikin arzikin da muka ba su. Arzikin ma in ka samu jarabawa ne, talauci ma jarabawa ne. Allah madaukakin sarki ya ce mun halicci ɗan adam ba don komai ba don mu jarraba su. Allah madaukakin sarki ya yi ne don ya jarraba. Mai arziki jarabawa ne, talauci ma jarabawa ce. Linaftinahum. Allah madaukakin sarki ya kawo ne don ya jarraba su, ai linaktabirahum, linaftinahum fihi, don mu musu jarrabawa a ciki. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Sai ce yaya?
وبشر الصابرين.
Su wane ne as-sabirun ɗin nan?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
To me Allah zai musu?
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Sannan
وأولئك هم المهتدون.
Allah ya ce subhanahu wata'ala wato zai kawo mana jarrabawa. Allah madaukakin sarki, me farkon aya?
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع.
Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Lalle za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, wal ju'i da yunwa. In kaga tsoro ya faru, ana firgice, ana cikin tashin hankali, kowa na cikin jin tsoro, jarabawa ce. In kaga yunwa ya zo, jarabawa ce. Sannan wa naqsin min al-amwali.
ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Sannan za mu jarrabe ku da ainihin tauyewa daga cikin tawaga, daga cikin abin da Allah ya baku na dukiya. Dukiyan ya ringa raguwa. Jarraba ka za a yi. In ka samu jarrabawan ka koma wa Allah, kar ka ce na ga dukiya na na raguwa, watakila wani ne ya sa min hannu, ka je wurin boka. A'a, koma wa Allah. Wal anfusi was thamarat, za mu jarrabe ku wurin rayuwa, jarrabe ku da ciwo a jikinku, mu jarrabe ku da mutuwa. ‘Ya'yan itace mu jarrabe ku da su, gonakinku, komai jarabawa ne. Ba ma kawai wannan ba, a wani sura ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
Sannan
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, za mu jarrabe ku cikin dukiyoyinku da kawunanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Za ku riƙa jin miyagun maganganu daga wurin Yahudawa da Nasara, su yi ta sukan addininku, su yi ta kawo makirci iri-iri. Yanzu kwanan nan makirci daga Amerika, ɗan majalisar Amerika ya fito ya yi magana, ya ce Boko Haramun asalinsa daga Amerika ce. In kun ji kun ji, in ba ku ji ba ya kamata ku sani. Kun samu labari ko? Duk wannan wahala da aka dinga yi da Boko Haram, sponsorin aƙidar su, a yi wane ne, a yi wane ne, duk daga wurin su ne. Akwai wanda kuma ya taɓa ba da labari shirin makirci da aka yi na Mai Tatsine. Ai mun san Mai Tatsine a nan gari, amma wannan da yawa yara ba san lokacin da aka yi Mai Tatsine ba. Wannan unguwa daga nan har can duk ƙonewa ya Mai Tatsine 1983. Shekara nawa yanzu?
83, 84 ne ko? 1984. To duk dai bambancin shekara ɗaya ne. An yi Mai Tatsine a Kano, an yi Mai Tatsine a Yola, an yi a Gombe, an yi a Maiduguri. Mai Tatsine suna 'yan Kala Ƙato. Kun ga yanzu suna ta dawowa ko? 'Yan Alƙur'aniyun suke Alƙur'ani kawai. Wanda ya fara wane ne? Maro Mai Tatsine. A sai ɗaukar ɗawainiyarsa ne aka ɗauki ɗawainiyarsa don ya zo ya birkita al'umma. A to in ba toshewan basira ba, ka ce wai kai yanzu baka da hadisi ba, Alƙur'ani kawai. To in Alƙur'ani ne, Ƙur'ani ya ce kai sallah, ya kake sallah? Raka'a nawa? Gaya mana raka'a huɗu na sallan azhar Alƙur'ani. Akwai alaran makaranta min aya. Gaya mini raka'a uku na sallan magariba Alƙur'ani, karanta mana aya. In yayi yayi sai karanta maka alhamdulillahi fatiris samawati.
Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula.
Yaya?
Ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin masni wa thulatha wa ruba'.
Sai ya ce
yazidu fil khalqi ma yasha.
Iyakar rashin hujja, in ji alarama ya ce iyakar rashin hujja. Wanda bai da hujja, wai aka ce kawo sallan azhar raka'a huɗu, sallan magariba raka'a uku, la'asar huɗu, asuba biyu, sai karanto wannan aya da Allah yake magana kan mala'iku. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Godiya ya tabbata ga Allah wanda yake shine ya kage halittan sammai da ƙasai. Sannan yake ne
ja'ilil mala'ikati rusula.
Kuma sai ya sanya mala'iku suka zamanto su ne manzanni masu kawo wahayi daga wurin Allah.
Uli ajniha.
Kuma mala'ikun nan suna da ainihin wato fuka-fuki. Yaya? Akwai mai fuffuke guda biyu, akwai mai fuffuke uku, akwai mai fuffuke huɗu. Ce to fuffuke biyu nan kaga sallan asuba kenan. Fuka-fuki guda uku sallan magariba, fuka-fuki guda huɗu sallan lasa. Iyakar rashin hujja ko? Ya ce da Qur'ani ya dogara, amma yanzu yana sallah kuma bai samu hujja a Qur'ani na raka'a uku huɗu ba. Amma mu da muka zauna lafiya mun bi Alqur'ani, sai muka bi sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Da muka yi sallan azhar raka'a huɗu, muka kuma yi sallan magariba raka'a uku, muka yi sallan lisha raka'a huɗu, muka yi asuba'i raka'a biyu, muka yi azhar huɗu, da wa muka yi koyi? Da manzon Allah. Mai manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah yadda kuka nake, ka zauna lafiya. Kuma Allah madaukakin sarki ya aiko mana da manzo daga cikinmu, wanda yake manzon nan yatlu alaihim ayatihi.
Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma.
Ka zo iyakan hujja a rarrama. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Ina koya musu littafi. Me littafin? Alqur'ani. Wal hikima, me hikima? Hadisi, sunna. Saboda haka sai kenan kaga in kana son ka zauna lafiya ka bi alqur'ani, ka bi sunna. Amma ba haka ba sai kai ta kame kame, kai ta kame kame, ka kamo nan, ka kamo nan, ka rasa hujja. Saboda haka a sai kaga ɗaukan ɗawainiya Yahudawa da Nasara suke ɗaukan ɗawainiyan irin wannan don a yaƙi musulunci da musulunci, saboda kada musulunci yawa. Kuma tarihi ya nuna, ku duba ku ga a cikin musulmai akwai 'yan Ahmadiyya, 'yan Ahmadiyya, ɗariƙar Ahmadiyya. Su 'yan Ahmadiyya ba su yarda cewa Annabi Muhammad manzon Allah ba ne. Waye annabi a wurinsu? Ahmadu Gulam. Kun san su wa suka ɗauki ɗawainiyarsu? Asali daga Turai aka yi sponsor ɗinsu. 'Yan Kadiyaniya za ka same su asali a India, ka same su a Pakistan, ka same su a ina ne. Su sun ce su musulmai ne, amma ba su yarda da Muhammadu Rasulullah. Ah, to baka yarda da Annabi Muhammadu bai, na sallah, ina imani? Qur'ani shaida da kansa, Allah ya shaida, huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli.
Wa kafa billahi.
Wa kafa billahi shahidan.
Muhammadur Rasulullah. Ya wannan ya isa shaida. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Wa kafa billahi shahida. Allah ya isa zama mai shaida.
Wa ya aiko? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kunyansa da Allah yake, ba ko ina Allah yake kiransa ba. Inda aka kira Muhammadu ba su wuce su huɗu alqur'ani ba kai tsaye. Sauran wurare da Allah yake kira sunan manzon Allah Muhammadu Muhammadu, ba da shi yake magana kai tsaye ba, yana ba da labari. Gashi ce Muhammadu Rasulullah, can ya ce wa ma Muhammadun illa rasul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Yaya?
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Wa ma Muhammadun illa rasulun. Annabi Muhammadu ba kowa ba ne face manzo. Ana ba mu labari ne ko? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammadu ba uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba. Labari yake ba mu. Har yanzu allazina amanu
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, kuma suka yi imani da abin da aka saukar wa annabi. Ana ba mu labari kenan kaga. Amma kai tsaye Allah ya ce ya Muhammad, ina yake a Qur'ani? Babu. Amma Allah ya kira sauran annabawa da sunayen su ɗaiɗaiku, ya Adam, ya Ibrahim, ya Ibrahim a'rid an hadha.
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Sannan ya kira annabi Adam ma.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة.
Ya kira Annabi Musa ma.
يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Ya kira annabi Isa ma.
يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
To amma ina ya Muhammad? Babu. Sai da ya Rasulallah, ya Nabiyallah. In Allah zai yi magana da shi, dubi da Allah ya tashi jero annabawa, sai da ya tashi ina magana da manzon Allah ne, amma ya ce inna auhayna ilaika.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Yaya?
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون
Wa Sulaiman wa ataina na Dawuda zabura.
وآتينا
Haka Allah ya fara. Ku duba ku gani, Allah madaukakin sarki yana magana da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Shiga suratul nisa'i ka gani, inna auhayna ilaika, lalle mun yi wahayi ilaika zuwa gare ka, mun yi wahayi zuwa gare ka. Kaga ba a ce ga Muhammad, gare ka. Kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu da annabawan da suke bayansa.
إلى نوح والنبيين من بعده.
Wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa kaza wa kaza wa kaza, duk sunan su aka rinka kira don girmama da manzon. Amma da Allah yake magana da manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha.
يا أيها النبي اتق الله.
Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك.
Ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Kaga ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, akwai abin da yayi wa Allah, sai Allah ya zarge shi da abin, amma saboda kunyansa da Allah madaukakin sarki yayi, ana mishi faɗan amma kamar ba da shi ake ba. Abasa wa tawalla.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
Sai yaya? Sai Allah ya ce me?
وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Ko yaya? Kai manzon Allah.
أما من استغنى فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى.
To ka zo kan mutumin.
وأما من جاءك
Ya yake mutumin?
وهو يخشى. فأنت عنه تلهى.
Kalla.
كلا إنها تذكرة. فمن شاء ذكره.
Da kyau.
في صحف مكرمة.
To ba sai ka je ƙarshe ba. Saboda haka manzon Allah Abdullahi makaho ya zo yana so ya musulunta. Amma manzon Allah hankalinsa na kan manya-manyan Larabawa shugabanni, saboda in sun musulunta al'umma za ta musulunta. Kaga tunaninsa mai kyau ne. Shi ko wannan yana cewa allimni mimma allamaka Allah, shiryar da ni, gaya min abin da Allah ya nuna maka. Manzon Allah kuma yana kan wancan manya. Saboda haka ga mai musulunta, su ko wancan da yake bin su ba Allah ya san ba musulunta za su yi ba. Amma har yanzu manzon Allah na kwaɗayi. Sai Allah ya sako da aya ce abasa wa tawalla, ya gimtsa fuska kuma ya dake. An ja'ahu al'ama, don makaho ya zo mishi. Wa ma yudrika la'allahu yazakka, me ya sanar da kai watakila so yake ya tsarkaka, wanda in ya tsarkaka kuma wa'azin ka yi mishi amfani. Ayi kaza ka kawo ba da manzo Allah ke ba. Sai can ƙarshe Allah ya ce wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha, wannan wanda ya zo maka yana gaggawa yana sauri, wannan makaho, amma kai
فأنت عنه تلهى.
kai hankalinka ba wurinsa yake ba, to shine mai imani, shine na gaskiya. Wancan ba musulunta za su yi ba. Saboda haka duk yadda Allah ya dinga girmama manzon Allah, hatta rayuwar manzon Allah sai da Allah ya rantsa da shi ce la'amruka.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Allah ya rantsa da rayuwar manzon Allah, la'amruka, da rayuwarka Allah yake rantsuwa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare. Allah na da dama ya rantsa da komai, amma mu in za mu yi rantsuwa sai mu rantsa da Allah. Baka ce na rantsa da annabi, baka faɗin haka. Annabi cewa yayi man kana halifan falihalif billah, duk wanda zai yi rantsuwa ya rantsa da Allah ko da sunayen Allah. Saboda haka ya ku ƴan uwa, lalle za a jarrabe ku da jin maganganu daga Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, da kulle-kulle iri-iri. Kun ga sun kullo mana mai tatsi ne, sun kullo mana Boko Haramu. In ka ga wani abu ya zo wanda za a yi wa musulunci tarnaki a sanya matsala, mafi yawa su suke sai sun yi sun gama yi, daga baya sai su bayyana, yanzu kuma suna nadama. To ya kamata a yi bincike, al'umma musu zamanto masu hankali, ba kowane lokaci abu ya zo haka za a karɓe shi ba. Don haka Allah yana gwada mana za mu jarrabe ku jarrabawa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sai Allah ya ce wanda suka yi haƙuri,
وبشر الصابرين.
wayanda suka yi haƙuri saboda an jarrabe su, suka yi haƙuri suka bi Allah madaukakin sarki, ka musu bishara, su ne masu haƙuri. Yaya suke?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Su ne waɗanda in musifa ya same su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Duk wanda ya faɗi wannan, Allah Maɗaukakin sarki in ya jarrabe shi da jarabawa zai canja mishi jarabawan, ya kawo mishi mafita, ya kawo mishi sauƙi cikin abin da Allah ya jarrabe shi da shi. Saboda haka wannan kalma ce mai kyau da musulmi koyaushe ya samu jarabawa sai ya riƙa komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya zamanto yana roƙon Allah, Allah ya shigo cikin lamarinsa dangane da jarabawan da ya samu. Ɗaya daga cikin matan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kafin manzon Allah ya aure ta, lokacin da mijinta ya rasu, sai ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana faɗin wannan, Ummu Salma ta ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan Allah zai canja mishi jarabawarsa, ya canja shi da abin da ya fi shi alkhairi. Ta ce mijina ya rasu, kuma sahabi ne na manzon Allah, kuma ya yi shahada a wurin yaƙi. Yanzu yaya za a yi in samu mijin da ya fi shi? Tana gama iddan ta kaba sai manzon Allah ya aiko da kansa ya ce a gaya mata yana son ta. Ta samu mijin da ya fi nata ko ba ta samu ba? Ninkin ba ninki. Ƙarshe ta zamanto cikin matan manzon Allah. Saboda haka duk wanda ya samu wannan jarabawa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya canja mishi da mafi alkhairi. Allah ka gafarta mana. Saboda haka jarabawa na duk zuwa ta ko ina, innama amwalukum wa auladukum fitina.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
Allah ya ce dukiya da ƴaƴayenku da dukiyanku fitina ce gare ku.
Saboda haka kada su ɗauke hankalinku. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Ya ku masu imani, kada dukiyanku da 'ya'yanku su ɗauke hankalinku ga barin ambaton Allah. Kullum ku mai da hankali wurin tunawa da Allah Maɗaukakin sarki, kada 'ya'ya da dukiya su shagaltar da ku ga barin ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya zo daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Amr ibn Auf al-Badri radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce wallahi mal faqra akhsha alaikum, ku wannan al'umma tawa, inji manzon Allah, ba talauci nake ji muku tsoro ba, walakin ni akhsha an tufsada alaikum ad-dunya, ina tsoron a shimfiɗa muku duniya, kama busitat ala man kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa wa waɗanda suke gabaninku, fatanafasuha kama tanafasuha, ku koma kuna gasa da rige-rige wurin neman duniya, wa tuhulikakum kama ahlakatu, sai ta halaka ku kamar yadda ta halakar da wanda suka gabata. Kowace fitina, kowace al'umma tana da fitina. Wa fitnatu ummati almal, fitinan al'umma na shine dukiya. Kowa kuɗi yake so. Duk wanda ka wai wani mai waƙa ya ce ana ƙaramar murya saboda kuɗi, haka ne? Ana kuma babban murya saboda kuɗi. In ka ji ana tada bala'i da tashin hankali, ana rigima, za ka samu saboda kuɗi ne. In ka samu ana wani ladabi kaɗan kaɗan a hankali, ana biyayya, shi ma don neman kuɗi ne. Ana rikici ba iri iri. Wai wani ɗan fashi irin 'yan sane, kun san 'yan sane ko? Masu alaikum, mafi girman abin da nake jin tsoro, mafi yawan abin da nake jin tsoro gare ku, ma yukhrijullahu lakum min barakatil ardi, abin da Allah madaukakin sarki ya fitar muku daga cikin albarkar ƙasa. Wakilin malamai ya kamata ya zauna a sama, ku sama mishi wuri, a sama wakilin malamai. A dan agaji ne da tashi, malam ba tashi zai ba, malam zauna, dan agaji can dama a tsaye aka san shi. To dan agaji in ga dama ma ya kwana a tsaye, agaji yake, amma ba malamin kujera. Saboda haka manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ce mafi girman abin da nake ji muku tsoro, ai wato albarkar ƙasa ta fito muku. Ila wama barakatul ard, menene albarkar ƙasa? Qala zahratud dunya, shine ainihin wato kawar duniya. Ku duba ku gani, duniya kullum idan arziki, mafi yawan arziki ana samu ne a ƙasa. Qur'ani ya ce wa fis sama'i rizqukum
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Allah madaukakin sarki ce wa fis sama'i rizqukum, arzikin ku na sama da kuma abin da ake muku alƙawari. Arzikin sama yana saukowa ne ƙasa. In an yi ruwan sama, ruwan sama yana saukowa da arziki. Shi yasa kuskure ne ka zauna baka noma. Ba wanda yake dogaro ga Allah a zahiri da ka gan shi ka ga mai dogaro ga Allah irin manomi. Manomi ai cikakken dogaro ga Allah ne, ga alamar ga hadari, ya je ya binne dukiyarsa, ya shigar, ya yi kaza, ya kira, ya koma ya kwanta yana jiran ikon Allah. Aka yi ruwan sama, ruwan sama ya fito da shi, kaga dogaro ga Allah. In ma ba a yi ruwan sama ba, abin yana cikin ƙasa zai iya lalacewa. Shi ne ya dogara ga Allah, ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. A sai kenan kaga cikin noma akwai arziki da Allah ke kawowa. Amma da zaka je ka binne masara, ka sanya shinkafa, inabi, ka binne duk abin da zaka binne a ƙasa, idan ruwan sama bai zo ba zai fito? A sai wa fis sama'i rizqukum, arzikin ku na sama. Sai Allah ya sauko da ruwan sama, sai ruwan sama kuma ya fidda tsirrai. A fara'aytum ma tahruthun, a antum
أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن
a antum tazra'unahu Harkan petrol kuji ya yake, ana samun sa a can wurin Port Harcourt. Har Saudi Arabia sai ta zo Najeriya ta sayi wannan don ta hada da shi ta markaɗa nata. In kun saya kaɗan aka hada da naku can sai ya baku wani quantity mai yawa. Sinadari ne. Mu ne muna cikin wanda Allah ya ba wannan sinadarin duk duniya. Arzikin da Allah ya wa Najeriya. Abin da muke so kawai muna son manajoji ne na kirki. Bayan man fetur Allah ya ba mu arziki na gwalagwalai. Shi yasa shugabannin wannan ƙasa Allah madaukakin sarki sai ya tambaye su amana da ya ba su. Dole ne a tsaya a kiyaye wannan amana. Mafi yawansu karatu suka yi kyauta a wurin gwamnati da dukiyar gwamnati. Ba su ba, har mu 'yan baya da muka biyo baya mun yi karatu kyauta. Primary school, ina primary na san lokacin da littafi na rubutu, exercise book zai cika, in kai wa storekeeper ya kama bakin ya dan yaga ya bani sabo. Ko kun samu wannan? Mun samu. An raba mana kyauta. Eh, gashi honorable ce mun samu. A dama ire iren ka za a samu mana. Amma nan wa ya samu? Ya daga hannu. Babu, babu. Eh, wato ai kai dottijo ne. Ka gani? Ai kai ma dottijo ne. Wannan duk ga farin gemu. Yaran nan wa ya samu? Babu. Ka je asibiti kana zuwa kawai a rubuta maka magani. Ka je makaranta uniform, mun je muna makaranta za a baka uniform har da na PE, za a baka uniform har da na ranar hutu, za a baka uniform ka je ka canja, za a baka ainihin wato base duk za a baka, abinci za a baka kyauta. Kai ba ma wannan ba, ranar hutu za mu yi layi ana raba mana kuɗi na makaranta na transport da za ka hau zuwa garinku. Kuɗi duk mun karɓa. Ko kun karɓa? Saboda haka a sai kenan kaga Allah Maɗaukakin sarki wannan damar da ya bayar, wannan arzikin har yanzu arzikin na nan. Duk da yawancan a wancan lokaci akwai ƙarancin mutane, Najeriya na da ƙarancin mutane, yanzu kuma an ƙaru. Amma China miliyon nawa ne? Biliyan. Amma har yanzu arzikin su na nan, suna yin abin da ya kamata. Mu miliyon bai wuce 150 ba, 250 ba. In ya kai officially ma ba a kira haka. Saboda haka a sai kenan arziki na Allah Maɗaukakin sarki yana nan a ƙasa, kuma yana son bayan Allah su fito da arzikin nan su yi godiya wa Allah da ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce wato Allah ya ba mu wannan dukiya don ya jarraba mu. Saboda haka linaftinahum fi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai
ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun yi wannan ne don mu jarraba su. Waman yu'rid, ay waman menene yu'rid an zikri rabbih, duk wanda ya kaurace ya bijircewa ambato na Allah Maɗaukakin sarki, ya zamanto ya bijirewa alqur'ani mai girma, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce za mu ɗanɗana mishi ɗan karin azaba, yasluku azaban sa'ada. Allah ya ce za mu shigar da shi wani azaba wanda yake mai hauhawa. Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya shi ya kallafa mishi ainihin wato azaba, kamar yadda alqur'ani ya ce falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Sai yaya? Saboda haka falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka manta da irin abin da aka musu wa'azi da shi, an yi musu wa'azi, an tsorata su Allah, amma gaba ɗaya ba shine a gabansu ba.
Duniya ce a gabansu. To tunda sun zaɓi duniya, Allah ya ce fatahana alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofofin komai, ko ina kuɗi na shigowa, kuɗi na shigowa. Amma Allah bai musu wannan ba sai don jarrabawa, don talala, istidraji. Akaznahum baghtatan, sai Allah ya ce sai muka kama su lokacin da ba sa zato, ba sa tsammani, sai ga ainihin wato kamu daga Allah madaukakin sarki, Allah ya kama su, ya zamanto ya ainihin wato halaka su. Kenan ka ji tsoron Allah, kada ka ga kofofin arziki ya buɗe maka, maimakon ka gode wa Allah da ni'imar da ya maka, ka koma kuma kana saba wa Allah. Idan Allah yana son ka da alheri sai ya maka wa'azi, sai a ƙwace dukiyar, ka ɗanɗana wahala. Domin akwai wanda shi dukiya in an bashi yana kallon kamar yafi kowa, wannan bai san Allah ba. Ai Allah ba haka yake ba. Ai duniya Allah yana bawa kowa, da musulmi da kafiri, amma imani ba kowa Allah yake bawa ba sai wanda ya zaɓa. Shi yasa a lahira babu wanda zai samu rahama sai musulmi mai tsoron Allah da ya bi Allah da gaskiya. Amma kafiri, fa amma insanu idza mabtalahu rabbuhu
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Me yake cewa?
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Sai yaya? Sai Allah ya ce
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
sannan Sannan Har yanzu da saura. Saboda haka fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Dan adam haka yake wanda ba musulmi ba. Musulmi kan ya kamata yana gane yana da imani, yana da littafin da yake guiding ɗinsa. Kafiri idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu, idan Allah ya jarrabe shi ya girmama shi, wa na'amahu ya bashi ni'ima, ya ga ya samu duniya ta ko ina, fa yaqulu rabbi akramana, sai ce kai ni Ubangiji na ya girmama ni. Zai jin daɗi, yana cin ƙaho, yana ji da kai. Kenan wanda cikin musulmi ya riƙa ji da kai yana irin wannan, Allah ya kamanta shi da irin wayannan. Wa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu, in ko aka jarrabe shi fa sai aka takura arzikin nashi, sai aka ƙwace dukiyar, sai aka ƙwace mulkin, sai aka ƙwace lafiyan, aka ƙwace abin da yake da shi, fa yaqulu rabbi ahanan, sai ce ni kan Allah ya wulaƙanta ni. In ya ga suwa ne da dukiya, ce mu dai duniyar nan wallahi mu ai yan rakiya ne kawai, suwa ne muka rako. Wai ya ɗauka duniya in aka same ta shikenan kamar wannan yafi kowa a wurin Allah. Ai a wurin Allah wanda yafi kowa shine wanda yafi me tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Wanda yake mafi girma a wurin Allah shine mafi tsoron Allah. Wanda yafi tsoron Allah shi fi daraja a wurin Allah. Amma a duniya ba wanda yafi kuɗi ba. Kuɗi ba komai ba ne. Ba ga mai kuɗin ba, wani an bashi kuɗin amma ba lafiya. Yana da dukiya, yana da komai, amma bai isa ya bacci ba yadda za ka yi bacci. Yanzu kai kana sa kanka kawai kana kwanciya sai bacci har da mishari. Amma shi ba ruwansa. Wani babban Alhaji abokinsa da suka taso tare ya zo ya kawo mishi ziyara, ya ba shi abinci, aka ci abinci, aka yi komai, yana zaune a gabansa yana jira za su gana. Kafin su gana sai ga abokin ya fashe yana bacci yana min shari. Sai ya tsaya ya kalle shi, ci Allah sarki, da Allah zai bani kamar wannan da na gode. Gashi da dukiyar da komai. Kai yanzu baka san bacci ni'ima bace sai ka rasa. Kai yawo gari nan kowa na bacci ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2, ƙarfe 3, duk an yi bacci, kai idon ka biyu. Ka nemi baccin ka rasa. Ya juya nan, ya juya nan, babu bacci. Sai ya sha ƙwaya. Wani sai an bashi magani ya sha ƙwaya. Shi yasa yara masu shan ƙwayoyi Benylin, in an sha ba za a ji kaman ɗan dizziness, ka ji alaman bacci ba. To in ka tsaya kuma baka yi bacci ma sai ya zama mai buguwa. An sha Benylin saboda magani ne na mura, yana sanya jiki ya ɗan mutu sai ka yi bacci. To wannan ya sha ya ƙi ya bacci, Da yake bacci sai ta bugar da shi, sai zama bugagge. Shi yasa dole a sa ido akan irin wannan. Kenan ni'ima ce bacci Allah ya baka. Ga shi nan mai dukiyan da komai, kullum sai ya sha ƙwaya ya afa kafin ya bacci. Wani in yayi baccin ma awa 1 ko awa 2. Akwai wanda na sani cikin manyan mutane a Najeriya, ya ce min wallahi baya iya yin bacci sai ƙarfe 6 na safiya. Throughout cikin dare bacci yake, ganawa yake da mutane, ayi wannan ayi wannan, sai 6 ya yi sallan asuba, an yi sa'a ana sallan kenan. Da an yi sallah sai ya kwanta, ƙarfe 6 ya kwanta, 7, 8, ya ce 8:30 ya tashi. Ba zai sake wani baccin kuma sai gobe kamar haka kuma. To kai yanzu a ɗauki kawai kyauta yanzu, amma kyautar miliyon 1 sai ya hana ka bacci. Haka ne ko ba haka ba? Wani ya ce ba miliyon 1 ba, 100,000 ma sai ya hana shi bacci. Wani babban mutum a ƙasar nan ya ba wani abokinsa kyautan kuɗi, gwamna ne. Gwamna ne classmate ɗinsa, da ya zo sai ya ce a bashi naira miliyon 1. Bai taɓa ganin miliyon ba. Ana bashi miliyon ya karɓa, ya dinga kuka, yana kuka. Sai ya kira sakataren gwamnati, ce me faru da wannan? Ya ce ah, wani ne abokinka? Ya ce wallahi tun da ya zo duniya bai taɓa riƙe miliyon 1 ba. Kai yanzu kana gwamna, ba fa tsohon gwamna ba, gwamna ne mai ci yanzu a Najeriya. Ya ce kuka yake, ya ce saboda miliyon 1, ya ce wane da Allah ku ƙara mishi miliyon 9 ya je ya mutu. Ya ce ƙara mai 9 ya je ya mutu. Eh? Saboda haka sai ya ƙara mishi 9. Yanzu miliyon 1 ya sa shi kuka yanzu, to miliyon 10 fa. A gaida gwamnan Kebbi. Eh? Ka gani? Gwamnan jihar Kebbi ne wannan. Jihar su Alarama. Gwanin kyauta. Saboda haka sai kenan kaga wato wani kawai alheri in ka bishi sai ka hana shi bacci. Don haka alheri yana da kyau. Akwai wanda aka mishi alheri aka bashi kuɗi, sai ya rungumi wanda ya bashi kuɗi ya ringa duka, yana kuka yana cizo. Saboda alheri. Saboda haka sai kenan ka zauna ka yi alheri, ka taimaka, ka yi abin da ya kamata, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakonka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wato falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Sannan Qur'ani ya ce ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin.
أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين.
Sai ya ce me?
نسارع لهم في الخيرات.
Bal la yash'urun.
بل لا يشعرون.
Shin waɗanda suke ganin dukiyansu da 'ya'ya na ƙaruwa gare su suna tsammanin wai alheri ake musu, ana ƙara musu alkhairi sun fi kowa ne? A'a, ba su sani ba ne, istidraji ne, wasu talala ne. Saboda haka sai kenan waman yu'rid an dhikri rabbih nasluku azaban sa'ada. Duk wanda yake ya bijircewa Allah madaukakin sarki, ya bijircewa littafin Allah, za mu ainihin wato kallafa mishi ya yi ta ainihin wato gamuwa da wahala da tashin hankali. Allah subhanahu wataala ya sanya cikin wahala da tashin hankali. Qur'ani ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Kuma ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika.
وإنه لذكر لك ولقومك.
Sai ya ce me?
وسوف تسألون.
Saboda haka sai Qur'anin nan Allah ya saukar ne don manzon Allah ya bayyana wa duniya, ya bayyana musu irin abin da aka saukar musu. Allah madaukakin sarki ya kawo wato abin da zai raya al'umma, ya nuna musu matsayin Allah subhanahu wataala. Sannan wa innahu la dhikrun laka, ai ambato ne gare ka, daraja ne, kima ne gare ka, wa liqaumika, da al'ummarka da aka saukar da wannan littafi na Alqur'ani ga manzon Allah. Ɗaukakan bai tsaya gare shi ba, ɗaukakan ya kai har zuwa ga al'ummarsa baki ɗaya, har gare mu ga baki ɗaya. Saboda haka to wannan littafi ɗaukaka ce gare mu. Wannan littafi littafi ne da Allah yake son bauta mishi da shi. To kada mu yadda mu bijire wa littafin. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Yaya?
ونحشره يوم القيامة أعمى.
Qala rabbi.
قال ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Qala kadhalika.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
Sai ce me?
وكذلك اليوم تنسى.
Wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya bijirewa zikirin Allah, ambaton Allah, alqur'anin Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa na kunci, rayuwarsa za ta shiga kunci. Bayan nan ya kauce wa Qur'ani, rayuwarsa ta zama to cikin wahala saboda bai bi Allah ba. Yinin kiyama zai tashi makaho, sai ce ya Allah lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Ya Allah me na yi ka ta da ni makaho alhalin a duniya ina gani? Allah sai ya ce haka ayoyinmu suka zo ka manta da su, ka fita sha'aninsu, kai ma yau za a manta da kai a fita sha'aninka cikin wutar jahannama. Allah ka sa ba mu ba ne, Allah ka kiyashe mu. Saboda haka bin littafin Alqur'ani, Allah madaukakin sarki zai sanya albarka cikin wanda duk yayi da'a yayi biyayya ga Alqur'ani. Wa man yu'rid an dhikri rabbih yasluku azaban sa'ada. Duk wanda ya bijire wa littafin Allah zai samu ainihin wato zai gamu da azaba, azaba na ainihin wato mai hauhawa. Allah madaukakin sarki zai sanya azabarsa ta zamanto mai hauhawa, kamar yadda Allah ya ce ma salakakum fi saqar.
ما سلككم في سقر؟
Sai suka ce me?
قالوا لم نك من المصلين.
Sannan
ولم نك نطعم المسكين.
Sannan
وكنا نخوض مع الخائضين.
Sannan
وكنا نكذب بيوم الدين.
Sai yaya?
حتى أتانا اليقين.
Kaga da ya ce yasluku azaban sa'ada, a sai kenan su yan wuta in sun shiga wuta za a tambaye ku, a tambaye su yan wuta kenan, ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku wutar saqar? Qalu, sai suka ce lam naku minal musallin, ba ma cikin masallata, walam naku nut'imul miskin, ba ma ciye da miskinai. Saboda haka rashin yin sallah da rashin taimako shi ya kai su wuta. Saboda haka sai kenan wa man yu'rid an dhikri rabbih yasluku azaban sa'ada. Duk wanda ya bijire wa littafin Allah, ya zamanto ya bi wani son zuciyarsa, ya mutu akan haka, zai shiga azaba mai hauhawa. Ba ma kawai azaban ba, za a kama shi. Allah ya ce kuzuhu fagullu summal jahim.
خذوه فغلوه.
Sai yaya?
ثم الجحيم صلوه.
Sai yaya?
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Saboda me?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Saboda haka 'yan wuta in sun shiga wuta, kafin su shiga za a ce khuzuhu fagullu, kamo shi, ku kamo su, ku musu kunkumi, sannan wutar jahannama ku kona ta da shi. Summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku, ku shigar da shi. Kenan ma salakakum fi saqar shine waman yu'rid an dhikri rabbih yasluku azaban sa'ada. Kenan wannan azaba da ake mishi za a shigar da shi, ya shiga azaba, azaba mai hauhawa. Don haka Allah madaukakin sarki ya nuna mana duk wanda ya bijirewa Allah madaukakin sarki, ya bi hanyar da ba ta Allah ba, zai game da azaba mai hauhawa a yin alkiyama. Kuma a nan duniya, waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan.
من يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Na'am.
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana kenan, wato duk mutumin da yake ya bi wani hanya ba ta shiryar Allah ba, ya nemi shirya da ba ta addinin musulunci ba, wa man yurid an yudillahu, in Allah ya nufin ya ɓadda shi, yaj'al sadrahu dayyqan, sai kaga ainihin wato zuciyarsa ta kasance cikin kunci, cikin damuwa, cikin tashin hankali, kai ka ce kamar wanda ke takawa yake hawa zuwa sama. Saboda haka haka zai shiga cikin kunci, ya shiga cikin wahala, saboda Allah maɗaukakin sarki ya nuna mishi ga hanyar gaskiya ya bi, amma bai bi ba. Tunda bai bi hanyar gaskiya ba, to kuma kada ya tsammanin cewa zai samu ainihin wato samu taimako daga Allah subhanahu wataala. Allah muke roƙo ya ƙara mana jagora, ya sanya mana albarka cikin abin da muke gabatarwa. Linaftinahum fi Wa man yu'rid an dhikri rabbih yasluku azaban sa'ada. Sai Allah ya ce mai
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
To wannan aya nan za mu tashi gobe in Allah ya da. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka cikin abin da muka gabatar. Har yanzu taimakon marayu, kamar yadda muka sani, muhimmancin sa na da girma. Maraya yana da kima, yana da daraja. Muna ƙara kira ga sauran 'yan uwa, duk wanda ya samu dama ya kawo gudumawa don tallafawa marayu, saboda ba da tallafi don taimakon maraya wani abu ne da Allah yake murna kuma yake farin ciki da shi. Har yanzu muna samun taimako ɗaiɗaiku. Akwai Injiniya Muktar Isa, Sarkin Fulanin Muri, ma'aikaci a Nigerian Port Authority, shi ma ya shigar da naira miliyan 1 gudumawa zuwa ga maraya, ga marayu. Allah ya saka mishi alkhairi. Akwai Tasiu Baballo namu, dan gida Alhaji Baballo, wanda ke can Abuja, shi ma ya sanya gudumawa na naira 200,000. Allah ya saka mishi alkhairi. Akwai Abbas Abdullahi Balalau, wanda ke abokinsa suna tare, shi ma ya shigar da naira 200,000. Allah ya saka alkhairi. Akwai Jamilu Dan Umma, shi ma ya sanya naira 100,000. Saboda haka wayannan duk ƴaƴanmu ne, su ma suna koyi da abubuwa da ake yi, sun ba da gudumawa saboda Allah. Already har ma ya shiga cikin account na marayu. Saboda haka wanda duk suke da niyan ci gaba da taimakawa marayu su ci gaba da kawo tallafi, ƙofar abu ɗaya ke. Allah muke roƙo ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma in Allah da gobe akwai wato cin abinci da aka shirya wanda za mu ci tare da marayu guda 200. Mun gayyaci 'ya'ya marayu har su 200, za mu yi buɗe baki tare da su a makarantar FCE Yola. Da mun tashi gobe daga karatu haka, can za mu wuce in Allah da an shirya musu liyafa don a ci abinci da su, a sanya musu murna da farin ciki da jin daɗi, saboda su gane cewa har yanzu akwai waɗanda suke kulawa da su, suke ba da tallafi don a kula da marayu. Ina addu'a Allah ya sanya albarka cikin wannan taro da za a gabatar gobe da kuma wanda muke ci gaba da gabatarwa a yau in Allah ya yarda. Muna addu'a Allah subhanahu wataala shi kara mana jagora. Akwai bako da ya ce zai taho, kun ga watakila akwai wani poster a waje da aka sa, dan gidan shugaban ƙasa na Najeriya yana zagawa don kai ziyara wurare daban-daban, amma dai mun wuce dama ƙarfe 6 muke tashi. Saboda haka ga dukkan alama watakila sun yi latti, ba su iya isowa ba. Tunda ba su iya samun isowa ba, ba zai hana mu tashi ba. In sun iso suka yi mana fatan alkhairi, to muna musu fatan alkhairi ga wannan ziyara da suka shirya suka taho tun daga Abuja har zuwa nan don kawo ziyara a jihar Adamawa.
Abdurrahman da Abdullahi.
To.
Sheikh Abdullahi Balalau.
Ga Abdurrahman da kuma Abdullahi, jikokin shugaba, kowa ya kawo 5,000 5,000. Saboda haka su ma sun yi koyi da Abdurrahman da Abdullahi. Ina suke? Eh, sun ɓoye ko? To ga suna. Eh, no, to ga Abdurrahman, ina Abdullahi takwarana? To ga suna, kowa ya kawo 5,000. To Allah ya saka alkhairi. Saboda haka a sa kwamitin marayu, Allah ya sa yin albarka. Haka muke so a yi ta koyi ko? Da haka muna addu'a ga.